Allah ce dukkan ku mun sanya muku shari'a, mun ɗora ku akan tsari yadda za ku bi addini. Don haka ƙage a cikin shari'a tuhuma ce kai tsaye ga annabi, cewa lallai annabi bai isar da shari'a ba. E to kaji, lokacin da Allah ta'ala ya ce ku yi wa annabi salati, ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Waɗanda aka sauke ayan nan a gaban su Larabawa ne, wasu ma Ƙuraishawa ne, ƙarshen Larabci. Suka ce, ya Rasulallah, umirna an nusalli alaika, Allah ya umarce mu mu yi maka salati. Sai suka ce, kaifa nusalli alaika, koya mana ya za mu yi salatin. Mutum bai ce ni Balarabe ba ne, bari in ƙago salati na, kai ma ka ƙago naka, wancan ya ƙago nashi, abin zai zama ba tsari ba kan gado. Sai suka ce annabi ya koya musu. Kaga ladabin sahabbai. Sai annabi ya ce, ƙulu, ku ce, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, har zuwa ƙarshe. Wannan shine salatul Ibrahimiyya wanda annabi ya koyar da kansa. Yanzu idan ba rashin kunya ba da fitsara daga Muhammadul Bakari, ɗan ta'addan addini, ya za a yi kai kuma ka kawo salatin ka bayan ga na annabi? Duk wanda yake da kunya, yake da mutunci, bai yiwuwa ga salatin annabi shi kuma ya kago nashi, ba zai yiwu ba. Ɗan ƙwarai bai ƙago salatinsa kuma ga na annabi. Waɗannan 'ya'yan Larabawa, 'ya'yan Ƙuraishawa, babu wanda ya tsaurin ido ya ga ya kamata ya kawo nashi salatin, ba a samu ba. Cewa suka yi annabi a koya mana. Larabawa ne, amma suka ce an ce mu gaida ka, ya za mu faɗa mu gaida ka? Annabi ya ce ga yadda za ku faɗi ku gaida ni. Don Allah, idan ma akwai wani salatul fati, don Allah tambaya nake, dukkansa, duk ladarsa, duk alherinsa ya kai na annabi daraja? A ce ga na annabi, ga na wani mutum. Idan kai masoyin annabin ne kamar yadda kake da'awa, nawa ya kamata ka yi? Na annabi. Me yasa ka yi na wani mutum? Mu fa abin da muke tambaya shine, salatin annabi bai yi ba ne? Tambaya kenan. Duk da an taɓa samun wani da rashin kunya da fitsara da tsaurin ido ya ce a wurinsa shi fa salatul fati ya fi masa salatin annabi. Haka ya fito duniya yana faɗa, shi salatul fati ya fi masa salatin annabi. Mu kuma salatin annabi ya fi mana salatul fati. Da kuma gane ba, salatin ba ma ba haɗi tsakanin salatin annabi da ƙagaggen salati. To kaji, wai ya kwanta ne mafarki, mafarki. Kai jama'a, akwai maƙaryata. Mafarki, kai dai shaidan ya zo wajenka ya ƙaga ma abin da ya ƙaga maka. Bid'a tana da haɗari mai girma da cutarwa mai girma, ƙarshenta ba ya da kyau ga 'yan bid'a. Don haka kowane musulmi wajibi ne ya san haɗarin bid'a, ya yi karatu, ya nisanci bid'a, saboda ya zama yana nesa nesa akan aikata bid'a. To ga yanan Allah zai gaya mana su wane ne masoya annabi Muhammad. Allah ya ce, kul, ka faɗa musu ya kai annabi Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna ƙaunar Allah, in dai ku kuna son Allah, to sharaɗin son Allah fattabi'uni. Annabi ya ce, Allah ya ce in gaya muku, in dai kuna son Allah ku bi ni, ba ku ƙago ba, ku bi ni. Eh, ku bi ni akan duk abin da na zo da shi. Don haka mabiyin annabi shine masoyin Allah, ba wa annabi gyara ba. Bai yiwa kai wa annabi gyara kuma ka ce kana son annabi. Annabi fa kake wa gyara. To kaji, Allah, Allah ka shirye da mu. Allah ta'ala ya ce ka gaya musu, wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya ɗoɗar, fattabi'uhu, kowa ya bi hanyar annabi Muhammad. Wala tattabi'u subula, kar ku bi waɗannan ƴan ƙananan hanyoyi da ake bullo da sunan da can, fatafarraqa bikum an sabili, waɗannan sai su raba ku da hanya ta, su fitar da ku daga hanya ta. To da yake shi alqur'ani ba ka iya fassara shi don kana jin larabci, sai ka tambayi magabata. Ɗaya daga cikin masana fassarar ƙur'ani, Imam Mujahid, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce abin da ake nufi a nan ana nufin albida wa shahawat.
Ƙananan hanyoyi na biɗa da sha'awe-sha'awe. Wani matashi ya ce, kai fa muna zuwa maulidin nan ne don mu rage zafi. Yaro sarkin gaskiya, ka san shi yaro gaskiya gare shi. Da ka zo gida ka ce, kai kira mun babanka, idan ya je ya leko ya ce ka je ka ce ban da, sai ce ya ce in ce baina. Ba haka yaro yake ba? Bahaushe ya ce yaro sarkin me? Sarkin gaskiya. Yaro ya faɗi gaskiya, ce muna zuwa maulidin nan don mu rage zafi. To kai ko ɗan mata ne sakata sakata a banza bisa titi, suna yawo tsirara ba rufe jiki, suna tsalle-tsalle da dire-dire. Wata balaga ta ishe ta, tana neman ina za ta fita ta yi yadda ta ga dama. To ga dama ta samu. Shi ma wancan balaga ta buga shi, ya balaga ya balage, yana neman ina za a ɗan haɗu. Yawwa, da za ku ce fitsara kuke yi, ai akwai gidan disco, ina ruwanmu da su. Amma ka ce kana yi ne wai annabi ya sa ka, son annabi nan ne kawai matsalar mu da ku. Ku cira annabi a ciki, ba ruwanmu da ku. Yawwa, ka ce kawai muna yi ne ɗan iskan gari ne, ina ruwanmu da kai. Amma ka ce annabi kake mabauta ko annabi kake biyayya haka, to ka taɓa mu, dan mun san ƙarya kai wa annabi. Kuma annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan, wanda ya man ƙarya da gangan, annabi ya ce falyatabawwa maq'adahu minan nar, ranar alkiyama ya nemi wurin zaman sa wuta. Wanda ya man ƙarya da gangan. To kaji, don haka wani mutum ya fito ya ce ga yadda aka yi, ina ai ka tambayi ɗan Salatul Fati ka ji. Eh, ka ce wai Salatul Fati annabi bai santa ba ne ya hana ya koyar, ko ya sani ya ɓoye? Tambaya ce, ba faɗa ba. Annabi bai san Salatul Fati ba ne sai kai ka sani, ko ya san da ita amma bai koyar ba? Idan ka ce annabi bai san da ita ba, to ba addini ba kenan. Inda addini ce, bai yiwuwa wanda ya kawo addinin a ce bai san da ita ba, ko ba haka ba? Idan kuma ka ce annabi ya sani ya ɓoye, to fa yanzu kana tuhumar annabi bai isar da saƙon Allah cif cif ba, ya rage wani abu. Kaga ko wanda ya tuhumi annabi akwai bala'i, ko ba haka ba? To don haka muna sauraron yan Salatul Fati. Eh, saura ka kawo sunan Muhammadu Bakari, ba wanda ya aiko mana shi, ba mu ma san shi ba, daga ina ma ya bullo, ya je can ya karata. Mu wanda muka sani shine Annabi Muhammad, shi kuma shine khatamul anbiya'i, cikamakin annabawa, shugaban manzanni. To kaji, ba haka yan uwa mu sani, biɗa ba ƙaramin haɗari ba ne. To kaji, shi yasa har yau saboda maulidin ba addini ba ne, an kasa samun mashi siffa ɗaya, kala kala ake yi, wannan kala daban, wannan salo, kaga wasu ga sunan dai taron mahaukata, wasu kuma a wai bana har samun wanda ake tsokana addini akai. Ni na ji daɗin abin da suka yi, wasu na tsokanan yan izala, mata sun saka hijabi har ƙasa da niƙabi kuma sun riƙe Ƙur'ani, wasu kuma sun ɗangela wando da asuwaki da 'yan fararen kaya, wai suna tsokanan 'yan izala, izgili suke 'yan izala. Wannan ai taimako ne, wato da kansu sun nuna cewa kun ga yadda 'yan izala suke a natse, mu kuma kun ga yadda muke can babu da hankali. A ƙwarai kuwa, ko ba haka ba? Garin izgili, asuwaki ba sunna wace? Annabi yana gab da mutuwa sallallahu alaihi wasallam sai da ya ce a bashi asuwaki. Ummuna Aisha tana rungume da manzon Allah, yana cikin tsananin rashin lafiya, kaninta ya zo, ɗan uwanta Abdurrahman, da asuwaki. Annabi yana nunawa, sai ta gane abin da annabi yake so, asuwakin ne yake buƙata. Ta karɓi wannan asuwakin, ta sa a bakinta, sannan ta sa wa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi asuwaki da shi. Duk da mutuwa ma annabi bai ba asuwaki ba. Ashe asuwaki sunnar annabi Muhammadu ce. Ka taɓa jin ɗan izala ya ce asuwaki ba kyau? Maulidi muka ce ba kyau, asuwaki sunna ce. Sai ka fito kana ƙoƙarin mu wai ga asuwaki ana yi, ai kana ƙara ga wancan mabiyan annabin ne mu da gaske. A to kaji, asuwaki har annabi na gab da mutuwa bai manta da muhimmancin asuwaki ba, yana gab da komawa ga Ubangiji amma yana asuwaki. Amma kai ka fito wai ga su nan, kai yara an koya muku rashin kunya maimako a koya muku addini, amma ku ta yi. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Wato Allah ta'ala ya cika mana addinin da ya yarda mu yi. Wa qama bi tablighihi al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Annabi yayi tsaye Ya isar da wannan addini a tamba balak, cikakkiyar isarwa. Babu abu ɗaya da Annabi ya bari wanda bai faɗa ba, babu shi. Wannan shine itikadin mu. Babu wani abin da Annabi ya bari bai faɗa ba a sallah ko a azumi ko a hajji ko a zakka ko a wata ibada. In ka ga wani abu sabo Annabi bai faɗe shi ba, to bai cikin addinin, ƙari ne, ƙari ne. Don haka idan ka samu kofi ka cika shi da ruwa, to haka Musulunci ya cika dam. In ka samu mudu ka cika shi da hatsi, haka Musulunci ya cika dam. Wanda yake ciki sai ka ɗebo wani ka zuba, sai na ciki ya zube. To haka bid'a take, da ka kawo bid'a sai ta kori sunna, sai mutane su rude a kasa gane ina aikin Annabi yake. Amma da yake mutum maha'inci yana neman yadda zai ɓoye, wai son Annabi, son Annabi. Kai, subhanallahi, ashe haka ake son Annabi? Ashe Fatima ɗiyar Annabi bata iya son Annabi ba sai kai? Ashe Ummuna Aisha, wanda Annabi ya zauna da ita ya mutu akan kirjinta Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah, bata iya son Annabi ba sai kai? Wanda aka birna Annabi ɗakinta bata iya son Annabi ba sai kai? Aminin manzon Allah Abubakar, wanda Annabi yake cewa in aka zo shekara mai zuwa wurinsa ba a same shi ba, fa'ati Ababakar, ki zo wajen Abubakar, bai iya son Annabi ba sai kai? Kai, wane mutum ba dai san Annabi ba, ku dai kuna neman abinci. Ma min khairin illa dalla al'ummata alaihi, babu wani alheri face sai da Annabi Muhammad ya nuna wa al'umma. Wa ma min sharrin, ba wani sharri, illa hazzara al'ummata min, sai da Annabi ya tsawata wa al'umma. Don haka ma manzon mu Annabi Muhammad ya ce: ma taraktu shay'an mimma amarakumullahu bihi illa wa qad amartukum bihi. Annabi ya ce babu wani alheri ɗaya da na bari cikin abin da Annabi ya umarce ku da shi, cikin abin da Allah ya umarce ku da shi, face sai da na umarce ku da shi. Babu wani sharri guda ɗaya wanda Allah ya hana ku face sai da na hane ku. To kaji, duk abin da Annabi ya hana sharri ne, abin da Annabi ya ce a yi shine alheri. Ba abin da ya rage mana mu musulmi illa tiba, face mu bi sunnar Annabi, mu ɗabbaka a aikace, practically, abin da Annabi ya koyar. Allah ta'ala yake cewa: wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu. Kar ku zama irin waɗanda suka rarraba, suka yi saɓani bayan gaskiya ta zo gare su. Ai yanzu an raba kan mutane ƙungiya ƙungiya yanzu ma. Ai ku kuka raba kan mutane. Abinda Allah ya ce a yi aikin hajji, ka je hajji, na je hajji, ka je umara, na je umara, ka yi sallah, na yi sallah, ka yi azumi, na yi azumi. Domin wannan ibadu gaba ɗaya suna cikin Ƙur'ani, gaba ɗaya suna cikin hadisi. Muna zaune sai ka ce yau ce ranar da aka haifi Annabi, da aka ku tashi mu yi biki. A'a, inda ana bikin ranar haihuwar Annabi, tunda Annabi ya yi idi, ya yi idi, ya yi idi, da zai yi bikin ranar haihuwar shi, don ya fi ka sanin haihuwar shi. To ai Annabi ya ce a yi azumin Litinin, to shi kenan sai mu yi azumin Litinin. Azumin Litinin daban, birthday daban, ai ba ɗaya ba ne. Azumin Litinin daban, maulidi daban, ba ɗaya ba ne. Ai in dai kana azumin Litinin to kana maulidi. A'a, Annabi ne ya ce ranar Litinin aka haife ni, a ranar Litinin aka aiko ni, a ranar Litinin na hijira, a ran Litinin zan koma ga Allah. Ko ba haka ba? Don haka in Litinin ta zagayo Annabi yana azumi, da sai mu tsaya kan azumin daidai inda ya tsaya. To amma kai sai ka bar azumin Litinin din, ka je kana rawa da yan mata. Akwai bambanci ko babu? Azumin Litinin daban, rawan maulidi daban. Eh, duk da akwai masu zama su ta yan karance karance, wanda shi ma ma anzalallahu bihi min sultan, karance karance ne kawai. Don haka mu tsaya mu ɗabbaka. Allah ta'ala ya ce yau mata biyar da wujuhun, a wannan rana ta alkiyama wasu fuskoki za su yi farare, wa taswaddu wujuh, wasu fuskoki za su yi baƙaƙe. Abdullahi dan Abbas, wanda ya fi kowa sanin ma'anar Qur'ani cikin sahabbai, ya ce abin da ake nufi ranar tashin kiyama wasu za su tashi da fararen fuskoki, wasu kuma da baƙaƙen fuskoki. Ya ce fuskoki ne na mutane ahlus sunna wal jama'a. Fiskokin da za su yi baƙi shine fiskokin 'yan bid'a, 'yan bid'a. To kaji, haka kawai mutum ya ɗebo hotunan wasu mutane ya sa. Yanzu fa wani yana gaya maka gara ka je Kaulaha.
Kabarin Inyasi ne ko Tijjani, gara ka je can da ka je aikin haji. Ko kuma in ka je aikin haji baka je can ba, hajjin ka akwai matsala. Kaga cikin hajjin da ke da matsala haɗa na Annabi, ko ba haka ba? Tunda bai je ba, haɗa na Abubakar, haɗa na Umar. Haka ke so ka faɗa. Yaushe aka haifi wannan wanda kake faɗa? Yaushe aka haife shi? Shi yasa kabari, duk wanda ya nace zuwa kaburbura, ƙarshe zai zama mushriki. Na kabari shi ke buƙata addu'a ka. Shi yasa idan mutum ya mutu aka zo mai sallah, za a riƙa cewa: "Ya Allah, inna ji ina ka shufa'a alahu, ya Allah, mun zo nema masa ceto." Yanzu shi ceto yake nema gurin ka. In dai da taimakon da za ka yi wa mamaci, ka mai addu'a, ka mai sadaka, ya samu lada. Amma magana cewa shi ya baka haihuwa, a sha mataccen ai da yana da abun badawa da ya ba kan shi rai ya tashi. Wanda ka gan shi kwance turbuɗe ƙarƙashin ƙasa, gazawa ce ai. Inda bai gaza ba da ya tashi.